Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Zuciya Ce, kashi na 5 na marubuciya Neat Lady. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Sai asuba Hafsa ta farka ta yi sallah, ita ma Halima ta yi sallah, ta koma kan gado ta kwanta. Ba dan tana jin bacci ba. Ƙarfe 6 na safe aka zo na aka ba su sallama. A reception na asibiti suka zauna suna jiran isowar Siya Sadiq. Ba su wani ɗan lokaci ba da ke babu nisa sai ga Sadiq. Sadiq ne kaɗai ya mata sannu, Kamis gefe ya kalla ya haɗe rai. Har suka je gida babu mai magana a cikinsu, kowa ya fita daga motar. Halima ta shiga ɗakin ta, ita ma Hafsa ta shiga ɗakin ta tare da ɗaukar wayarta. Miss call ta gani har guda 18, huɗu na Anti Salama da sauran biyun na mama, sauran kuma na Fahad. Fahad ta fara kira, bugu biyu ya ɗauka kafin ta yi magana. Ya riga ta da faɗin, "Queen, na kika shiga ne? Tun jiya ina neman wayarki, na kasa samu. Kin san yadda na shiga damuwa kuwa akan abin da na faɗa akan ƙanwarki ya saka kika fushi da ni ko? Haba Hafsa, me yasa kika kasa fahimta ta ne?" Shiru ta yi sai da ta bari ya gama faɗar da abin da yake ransa. Sannan ta numfasa ta ce, da abin da kake tunani ba haka ba ne. A asibiti muka kwana jiya, Halima ba ta da lafiya. To da za mu tafi hankali na ne a tashi, shi ya sa na manta wayar a gida. Halima kuma me ya same ta? Dan Allah faɗa min dalilin da ya saka ka kira Halima da karuwa. Murmushi ya yi sannan ya ce, me yasa kike so ki ji yanzu? Bayan jiya da na faɗa miki kin yi fushi, ni dai ka faɗa min kawai dan Allah. Ba zan faɗa miki ba. Tunda kin ƙi ki bari jiyan na faɗa miki shikenan. Amma yanzu da yake ke kike so ki ji kin ce na faɗa miki ko? Dan Allah fa na ce maka, kin ga kun zan shirya yanzu zan tafi ofis, sai mun yi waya anjima. Bai jira me za ta ce ba ya kashe wayar kawai. Da kallo ta buwayar ta sauke numfashi ta ce, kenan fari gaskiya ya faɗa min, Halima karuwa ce. Ta yaya hakan za ta kasance kenan? Shi ya aka yi ya sani to, Allah ka kawo sauƙi cikin lamarin nan. Mama ta kira suka gaisa, ta tambaye ta jikin Halima, dan Sadiq ya faɗa musu amma bai sanar da su asalin ciwon ba. Ce musu yayi malaria ce. Bayan sun gama wayar har za ta kira Anti Salamatu, sai kuma ta tuno za ta faɗa wa Siyaya Sadiq. Za ta haɗa wa Siyaya Sadiq breakfast ɗinsu. Sai kawai ta ajiye wayar ta miƙe ta fice. Halima haka ta yi ta zaman ɗaki har aka yi sallah azahar. Sai dai Hafsa ta aiki mai aikinsa ta kai mata abinci, amma inda aka kai shi haka haka ta bar shi. Gabaki ɗaya ba ta sha'awar cin komai. Babu wanda yake shiga sabgarta a gidan. Ko da Hafsat ce kuwa daga sanni a jiki babu mai sake mata magana. Wannan dalilin ya saka ta koma zaman ɗaki na dole. Babu wanda take jin haushi akan hakan domin a ganin ta ta aikata abin da ya cancanta a yi mata haka. Haka aka kwashe tsawon kwana 2. Cikin kwanakin ta rame ta yi baki sai dogon hanci. A yau ake saka ran dawowar sa Abba da yamma. Tana zaune a falo ta buga uban tagumi. Ya Sadiq da Kamis suka shigo har suka zauna bata sani ba. Ta yi nisa a cikin tunani. Halima, Sadiq ya faɗa. Ta yi firgigi ta ɗago kai ta kalle ta ce, na'am ya Sadiq. Halima, in kika cire mahaifiya, me kike nema, me kika nema kika rasa a duniyar nan? Gabanta ne ya faɗi, shikenan ta faru ta kare. Ta ce babu. Murya na rawa. Halima, me yasa kika aikata abin da kika aikata? Me yasa kika aikata haka? In abu ya da wani ido zaki kalle shi bayan tarin soyayyar da yake miki? Muryarta ta soma rawa, hawaye yana wanke mata fuska, ta ce, zuciya ce ya Sadiq. Wallahi ba laifi na ba ne, ni ma ban san lokacin da na tsinci kaina a cikin wannan halin ba. Uwar zuciya ba zuciya ba. Kina so ki ce mana zuciya ce ta jaki ga karuwanci har kika yi ciki? Can kwakwalwarta ta tsaya, bugun zuciyarta ya karu. So take ta haɗa kalmar ciki ta gano me take nufi, amma ta kasa. Ta juya kalmar amma babu amsa. Ba da ke ake magana ba, uban waye ya miki ciki? Zuba mishi ido ta yi baki a buɗe ta ce, meye ma ciki? Wani ashar ya kunduma mata, ya ce, za ki yi bayani ko sai na ci ubanki yanzu a nan? Haba Kamis, ka yi mata a hankali mana. Ba ka ganin yadda ta firgice?
Haba, wannan tsabar rainin hankali ne wallahi. Lokacin da ta cikin ai bata firgice ba sai yanzu. Na rantse da Allah in baki magana ba sai na ɓalla ki. Halima da ta zuba musu ido ta ce, ciki. Wallahi na kasa gane me kalmar take nufi. Na Allah ku fahimtar da ni. Ji kake tas mari ya sauka a fuskar ta, ta baya kamar za ta faɗi. Ta saurin dafe kujera. San bata damu da marin da ya mata ba, illa kalmar ciki da take so ta gane ma'anarta a lokacin, dan tabbas kwakwalwarta ta tsaya ta daina aiki a wannan lokacin. Na rantse da Allah in dai baki mana bayani ba sai na ɓalla ki, kin ji? Na rantse kuma. Me yake faruwa ne? Abu ya faɗa daga bakin ƙofa yana kallon su da mamaki a fuskarsa. Jin murya abanta ya saka ta miƙe da sauri ta nufe shi, ta riƙe rigar ta ce, "Abba, me ya ciki? Ya Kamis ya ce ina da ciki, na kasa gane me kalmar take nufi. Dan Allah ka yi bayani Abba, ku fahimtar da ni." Da mamaki da firgici Abba ya kalle ta, alamun ƙarin bayani. Yi Abba, ciki ne da Halima, ciki kuma na haihuwa. A hankali take buɗe idonta da ya mata nauyi, tana ƙarewa ɗakin kallo. Sauran rufe ido ta saboda hasken da ya mata yawa. Idonta ba zai iya buɗewa ba, magana take yi. Sama sama take tuno abin da ya faru. Cikin kwakwalwarta marin da Abba ya mata ta tuna. Ta ɗora a kan fuskarta tana shafawa wajen. Kin cuce ni, kin kuma cuci kanki Halima. Duk tarin ƙaunar da na nuna miki, amma da abin da zaki saka min kenan. Kan kaf dangin mu babu wanda ya taɓa yin ciki. Tun daga kan kakanninmu sai ke. Da me na rage ki Halima? Zaki zaɓi saɓawa Allah. Inda kin san aure kike so tun wuri da kin sanar da ni. Ba zan ki miki ba, amma kika zaɓi ki watsa min ƙasa a ido. Halima, ke ce nake gani kwance da namiji ba mijinki ba, Allah ya isa ban yafe miki ba. Rinsa ido ta sake, yawaye na kuranya a idanta. Abba, wallahi tallahi ban taɓa sanin wani namiji ba. Ni na wani namiji ma bai taɓa riƙe min hannu ba in aka cire ƴan uwana. Abba, ka yarda da ni, ban yi ciki ba wallahi, ba ni da ciki, ka yarda da ni. Tuno amsar da ya bata a lokacin da take faɗa mishi haka ya saka zuciya ta sake buga da sauri. Ƙarya kike Halima, in baki taɓa sanin namiji ba ya aka kika yi ciki? Ko kina so ki ce result zai yi ƙarya ne? In kin ƙaryata cikin, to wannan kuma me zaki ce? Wannan ba ke bace? Shi ma ba ke bace kenan? Halima, a ruwa kika ɗauki cikin ko kuwa a kafa kika tako shi? Kin cuce ni Halima, kin cuce ni. Kukanta ya karu, babu abin da yake ƙara saka ta kuka sai kalaman abanta a kanta. Shin ana iya ɗaukar ciki ba tare da an kwanta da namiji ba ne? In dai haka ne to ita bata san lokacin da ta samu ciki ba, don bata taɓa yin alfasha ba. Magana da ta ji mama na yi tana kuka shine ƙara firgita ta. Kamis ya ce kada ta taka masa gida, ta je can, ya sallama ta a duniya, kuma ya ce in ta je danginsa Allah ya tsine mata albarka. Ta je can inda ta samu ɗan da cikin da babu aure. Kuma ya ce matsawar na taimake ta shi ma a bakin aure na. Kuma ya ce in aka sake aka sanar da wani nasa abin da yake faruwa sai ya sake ni. In kuma ku ne ya ji kun gaya ƴan uwansa to sai ya tsine muku. Ina yake so Halima ta je? Nawa Halima take da za ta fuskanci wannan hukunci mai tsauri daga wajensa? Me yasa ya ki yadda da kaddara? Shi ma Kamis ɗin hawaye yake dafa mama ya ce, don Allah mama ki daina kuka. Allah zai kawo mana sauƙi cikin lamarin nan. In ban yi kuka ba me kake so na yi? Halima nawa take ga baki ɗaya da zai kore ta? Me yasa ba zai karɓi kaddarar da Allah ya rubuto masa ba? Na Halima za ta je? Ka kalle ta ba kwana ta bata san waye akan ta ba. Tun jiya da yamma take kwance, ciwon zuciya ya kama ta. Kana ji fa yanda aka faɗa, da me za ta ji? Ya ce samun farin cikin ta ta bar masa a gida, tunda da ya ce ya tsane ta kuma ya haramta muku mu'amala da ita. Shin a kansa aka fara yin irin wannan abu? Kana gani kirikiri ya hana Hafsa zuwa. Haba, wannan wace irin rayuwa ce? Allah wadaran zuciya irin ta abban kuwar layi. Ki yi haƙuri mama, dan Allah yanzu ki taso mu je ki ci abinci. Kin ga ko karya baki ba. Ga ya Sadiq can ya kai ki gida ki yi wanka ki ci abinci ki yi sallah, ni zan kula da Halima. Kai kake ta abinci Kamis. Ya tana kwance cikin wannan yanayi amma ka ce na je na ci abinci. Wankan banza wankan wafi, ni ka ƙyale ni sallah zan yi. Amma babu inda za ni sai Halima ta farka. A'a mama, kin ga ke ma ba lafiya gare ki ba, dan Allah. Ki daure mu je, zan kula da ita insha Allah.
Da ƙyar mama ta yadda ta miƙe ta ƙaraso bakin gadon ta zuba Halima ido. Ta shafa fuskar ta ce, "Allah ya baki lafiya Halima. Allah ya baki haƙurin jure wannan hukuncin da abbanku ya miki." Ta juya ta fita saboda kuka ya ci ƙarfinta. Jin alamun an buɗe ƙofa an fita ya saka Halima ta buɗe jajayen idanuwanta da suka kankance tsabar kuka. Yanzu kenan Abba ya kore ni daga gidansa? Ina za ni wajen wasan nufa? Allahumma ajirni fi masibati. Jin an sake buɗe ƙofar ya saka ta sauran rufe ido, ko bata kalli waye ba ta san Kamis ne. Bai jima ba ta kuma jin ya fita. Buɗe idonta ta yi, idonta ya sauka akan agogon ɗakin ƙarfe 7:10. Miƙewa ta da ƙyar ta zauna ta zuro ƙafarta tana ƙoƙarin miƙewa tsaye, amma ta kasa saboda bala'in ciwon kai. Kiran sallar da ta ji shine tabbatar mata da 7 ne na dare ba na safiya ba. Shiru ta cikin ciwo da ƙunar rai. Maganar mama ta faɗo mata, ya ce in dai ta je wajen dangi to a bakin aure na, kuma ya ce matsawar na taimake ta shi ma a bakin aure na. Ajiyar zuciya ta yi, zuciyarta cike da tausayin mama. Da ƙyar ta iya miƙewa tsaye sai da taimakon jingina da ta da bango sannan ta iya tsayawa. Hijabin da ke kusa da ita ta ɗauka, da alama shine a jikinta a lokacin da aka kawo ta. Gefe ta kalla ta ga jaket ɗin yaya Kamis. A hankali ta karasa wajen, ta san ba a rasa shi da jota da biro a aljihun rigarsa. Tana saka hannu a ciki ta samu, tana hawaye ta rubuta abin da yake bakinta, ta ajiye ta miƙe. A hankali ta nufi bakin ƙofa, babu kowa a wajen da ke asibitin kuɗi ne, kuma gashi lokacin sallah yayi. Hakan ya bata damar fita daga asibitin. Ta miƙe hanya tana tafiya tana wani irin numfashi, kamar wacce numfashinta yake shirin barin jikinta. Ko da mama ta koma gida, a zaune ta tarar da Abba ya zabga tagumi yana tunani. Ƙarasa wajen su ta zauna, murya da ta ce, "Dukkan abin da ya faru da bawa kaddara ce daga Allah. Kai musulmi ne gaba da baya, me yasa ka kasa karɓar kaddara? Me yasa ka yanke wannan mummunan hukuncin? Kana ganin wannan shine mafita a gare ka da ita kanta? Wannan ba mafita bace, sai dai wannan shine zai ƙara lalata komai. Dan Allah ka sassauta zuciyarka ka yafe wa Halima. Da me za ta ji? Ta ci wanda ya kama ta ko kuma da kaddarar da ta afka mata? Karamar yarinya ce, in ta bar nan ina za ta je? Na riga na yanke hukunci. Khadija, babu wanda ya isa ya saka na dawo da Halima gidana. Ina sake gargaɗin ki, wallahi na same ki da wani taimako akan ta a bakin aurenki." Daga haka ya miƙe kawai ya fara ɗaki cikin wani irin yanayi. Lokacin da Kamis ya da ɗakin ya ga bata kan gadon, ya ɗauka tana ban ɗaki, ya nemi waje ya zauna a bakin gadon. Yana jiran fitowarta. Shiru kusan na mintuna 3 kuma babu motsin mutum ko karar ruwa a ban ɗakin. Miƙewa ya ƙarasa ban ɗakin ya ƙwanƙwasa, nan ma shiru. Ya kira sunanta shiru. Kawai sai ya buɗe ban ɗakin ya zaro ido waje ganin babu kowa a ciki. Kalle-kalle yake a ɗakin ko zai ganta, amma bai ga ko alamar ta ba. Wajen rigarsa ya ƙarasa da niyyar ɗaukar waya, sai ya ga wannan fefa ɗin a ajiye a kan rigar. Hannunsa na rawa ya ɗauka ya soma karantawa. Kafin ya ƙarasa hawayen tausayin ƙanwarsa ya sauko masa. Me yasa Halima, ina zaki? Ina zaki tafi yanzu? Wa kike da shi? Duk ya ruɗe wannan magana cikin wani irin yanayi. Ya ɗauko riga da takardar da wayarsa ya fito reception ɗin asibitin. Sosai yake musu masifar rashin kulawa su, ya ja uwarsa ta fita kuma mara lafiya ce. Ba su da abun faɗa sai haƙuri da suke bashi. Ganin suna ƙara ɓata mishi rai ya ja tsaki ya bar wajen ya nufi inda motarsa take. Da saurin gaske ya shiga ya bar harabar asibitin. Mama ce zaune a falo tana jiran shigowar Sadiq gidan. Domin kuwa duk tunani ya gama da baibaye ta, ta rasa tunanin ma me za ta yi. Jira take ya kai ta asibiti wajen Halima ta ƙara duba ta. Buɗe ƙofar da aka yi sa ta miƙe, duk a tunaninta shine, amma sai ta ga Abba. Bata ce komai ba sai kawai ta koma ta zauna. Ina zaki je na ganki da hijabi? Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, zan je wajen Halima. Ɗauke kai ya daga kanta ya ce, kin shirya zama bazawara kenan ko? Da matuƙar mamaki ta jiyo ta kalle shi. Ya kawar da kai ya ce, i, kin ji me na ce? Shigowar Kamis a ruɗe saka ba ta yi magana ba, ta kalle ta ce, Kamis, ya ka baro Halima? Ya ka baro Halima ita kaɗai ka dawo? Bai ce komai ba sai mika mata takardar da ya yi a hannunta, hannunsa yana rawa.
Karɓa ta yi domin fara karantawa, ita ma hankalinta a tashi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.